ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد الداري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Jiya muna Allahumma salli wa sallim ala dal'atul haqqi man la Nura illa nurahu wala madada illa madadahu wala wujuda illa wujudahu wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyahu. Wannan gaba ta ƙarshe da ita ake ganin manzo Allah. Idan mutum yana son ya ga manzo Allah a fili, to da wannan addu'a ita ake lizimtanta. Ana lizimtanta 313. Koriyar ana lizimtanta 313. To yau mun yi magana akan salati cikin haƙƙinmu da salati cikin haƙƙin manzala a cikin haƙƙin Allah da salati cikin haƙƙin mala'iku. Kowane martabansa daban ne. Salatin Allah la madakhala, ba wanda ya isa ya san me ake ciki. Salatinmu ya raju ilaina ne. Babu wani salati da za ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo kai ka amfanar da annabi ne, babu shi. Sai dai kana yi ne kai ka amfana dan annabin, shine salati. Kai kana amfana ne dan annabin, saboda ka yarda za ka yi salatin, shine salatin. Ka yarda za ka yi salatin, ka yi salatin, to shine salatin. Al'amru yarju ilayka ne min fadlin wa ƙaramin wa sharafin wa komi da komi. Amma manzala shi a ciki yake, shi an bar shi ne a kujeransa ka amfana da shi kawai. Eh, duk abin da za ka yi wa manzala shi a ciki yake. Allah ya riga ya cika annabi Muhammadu. Babu wani abin da a ce misali ka ce hadiyatun ila rasulullahi, kaza ila rasulullahi, ka ba wa manzo Allah kyauta, ka yi wa manzo Allah, duk kana yi ne kai ka karu, amma ba annabi ba. Yarda da za ka yi wa annabin to shine Allah ka taimake mu. Salatan tu'arifuna bi ayyahu, ƙarshen jawharatul kamali kenan. Salatan salati ne tu'arifuna biha ayyahu, Allah ka sanar da mu waye annabi. Waye annabin? Yani anal musalla talaba min Allah ta'ala Kai na annal musalla, mai salati, ɗalaba min Allah ta'ala, yana nema a wajen Ubangiji an yi arifu iyahu, ya sanar da manzala, ya sanar da mu Annabi Muhammadu fi maratib budunihi, a martabobi na budunihi, budunin Rasulullahi. Akwai sanin manzala hawa biyar ne, amma huɗu suna sanuwa, ɗaya baya sanuwa. Maratibu budunihi kenan. Imma bil wusuli ila ma'rifati ruhihi, ka san manzan Allah a ruhinsa, maƙaminsa na ruhinsa, au haƙiƙatu aqalihi, ka san manzan Allah a haƙiƙan hankalinsa, au qalbihi, ka san manzan Allah a haƙiƙanin zuciyarsa, au nafsihi, ka san manzan Allah haƙiƙan nafsu. Wannan shine fa guda huɗu kenan, na biyar ba asali. Fa ma haƙiƙatu maƙami ruhihi, haƙiƙan maƙamin ruhinsa, fala yasilu ilaiha, ba wanda yake isa illa al-akabiri, sai manya, minan nabiyina wal mursalina wal aqdabi, annabawa da manzanni da ƙudubai, wa ma bahahum min al-afradi, da wanda suka kai matsayin afradu. Wayannan suna riskan su idrakin gane manzala a kujeransa na ruhu, ruhaniyar manzala, ruhihi. Wa min al'arifina, daga cikin arifai, man yasilu ila maqami aqalihi, akwai wanda suke gane maqamu aqalihi, hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatakunu ma'arifuhu wa ulumuhu bi hasbi zalika. To zai kasance saninsa, iliminsa gwargwadon wannan ne. Iz laysa maqamul aqli aw ulumu kama arifin maqamur ruhi wa ulumihi. Tunda laysa maqamul aqli, maqami na sanin hankalinsa, aw ulumihi, ko ilimin hankalinsa, kala ma'arifi, ba kaman sanin maqamin ruhi, kaman maqamin ruhin Annabi Muhammadu wa ulumihi da iliminsa ba ne. Akwai bambanci. Wa min al'arifina, daga cikin arifai, man yasilu ila maqami qalbihi, akwai wanda yake saduwa da maqamun qalbin Rasulillahi. Fatakunu ma'arifuhu wa ulumuhu, sai ta kasance ma'arifarsa da iliminsa bi hasbi zalika, shi ma a wannan makamin yake na qalbuhu. Wa hiya duna maqamul aqli, shi kuma bata kai makamin hankali ba, fil ma'arifi, cikin ma'arifa, wal ulumi, da ilimi. Wa min al'arifina, daga cikin arifai, man yasilu ila maqami nafsi, wanda zai tantance maka a makami ne na nafsu Rasulullahi. Fatakunu ma'arifuhu, saninsa, wa ulumuhu, da ilimansa, bi hasbi zalika, shi ma hakan yake. Wahiya duna maqamal qalbi, ba daidai yake da maqamul qalbi ba. Wa amma maqamu sirruhu, amma maqamin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fala matama li ahdin fi darki, ba wanda yake da kusan shinshina balle riska. Laman azuma sha'anuhu wa laman sagura, ko wanda ko matsayin mutum, Komin matsayin mutum, laman azuma sha'anu wa laman sagura, ko ya girma ko ya kankanta, baya yiwuwa kai idrakin muƙamin sirrin manzo Allah. To, wal farqu, bambanci, baina maqamin sirrihi wa ruhihi wa aqalihi wa qalbihi wa nafsihi. Bambancin wannan makaman yadda suke, kamar yadda muka faɗa baya. Fama maqamu sirrihi, maqamin sirrin manzala fa hiya haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya la yudrak, allati hiya mahdhun nuril ilahi, domin tsantsan haske haske ne na Ubangiji, allati ajazatul uqulu, wanda hankali ya gajiya, wal idrakat, idraki ma ya gajiya, min kulli makhluqin, daga duk wanda Allah ne ya halicce shi, min hasatul uliya, keɓantattun bayan Allah ne idrakiya ba su yi idrakinta ba, wa fahimiya, balle su santa, balle su fahimce ta. Wa haza ma'ana sirruhu, wannan shine sirrinsa. Summa albasat hazil haqiqatul muhammadiyya albasa min anwaril ilahiyya, sai aka sanya ma wannan sirrin, aka sa mata riga na haƙiƙatul muhammadiyya, aka ambace ta haƙiƙatul muhammadiyya, albasan riguna min anwaril ilahiyya, na daga hasken Ubangiji. Wa ta jabat biha adal wujudi, sai ta shiga ta ɓuya ga barin kaunu. Fasumiyatu ruhan, sai aka ambace ta da ruhi la yudrak ko. Suma nazalat bi albasin ukhra, sai ta sauka da wata riga daban, min al-anwar ilahiyya, ita ma daga cikin wannan hasken ilahu. Fakanat bi sabab zalika, da wannan tusamma aqalan, sai aka ambace shi hankali. Kasan aqalu, hankali baya sabon Allah. Eh, hankali baya sabon Allah. Duk gun da ka tafi, duk abin da ko a ina ne, in aka sami zani na hankali baya sabon Allah. Eh, shi ba sabo. To ai annabi Muhammadu ne. Sai aka samar wannan rigan, sai aka ambace shi aqal. Summa tanazzalat, sai aka saukar da ita bi albasin, aka sa mata wani riga na anwarin haske na ilahi akhura. Wa hata jabat biha, aka yi mata hijabi. Fasumet bi zalika qalban, sai aka sa mata qalu. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw ilqa ilayhi sam'uhu shahidun. Summa tanazzalat bi albasil anwar ilahiyya, sai aka saukar da ita, aka sa mata wata riga na haske na Ubangiji. Wata jabat, sai ta ɓuya biha a cikin wannan rigan. Fakanat, sai ta kasance bi sabab zalika nafsan, sai aka ambace ta nafsu. Kaga maratib na biyar: nafsu, kalbu, aqalu, ruhu, sirru. To amma guda huɗu ana idrakinsu, amma sirru ko da a rusul wal anbiya'u, ko da ulul azmi na rusuli ba sa idrakin su gane annabi a ina yake a wannan gurin. Tanbihu sharif, ga faɗakarwa maɗaukaki. Ilam, ka sani, annahu lama khalaqa Allahu al-haqiqatul muhammadiyya, lokacin da Ubangiji ya halicci haƙiƙan annabi Muhammadu, auda a fiya subhanahu wata'ala, sai Ubangiji ya aje Fiha, a cikin wannan halittar, jami'a ma qasamuhu li halqihi, duk abin da Allah ya raba ya ba wa halittarsa sai aka aje shi a cikin haƙiƙatul muhammadiyya. Min fuyudul ulumi, na daga kwaranyo ulum, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrari, da sirrori, wa tajalliyati, da tajalli, wal anwari, da hasake, wal haƙaƙi, da duk wani abu na haƙiƙa, bi jami'i hakamiha, da duk hukuncin da ke ciki, wa muqtadiyatiha, da abin da aka hukunta, wal lawazimiha, da laziminta. Summa huwa sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma manzo Allah a wannan matsayin, huwa al'ana taraka, har yanzu yana hauhawa, har yanzu fi shuhudil kamalati, cikin shuhudi na kamalan ilahiya na Ubangiji, mimma la madama fihi li gairi, wanda ba wanda zai iya leƙawa ya ga abin. Wala tanqadi tilkal kamalati, kuma baya yiwa a yanke wannan kamalan butul na buya a badal abadi, har abadan yana tafiya yana tarki a wannan. Wannan shine haqiqatul muhammadiyya. Hatimatun Shauci ne ya ce to barin ciki ka san annabi da bin bayin Allah, ba ka san annabi da musu ba. Shi idan mutum bai sani ba, abin da malamai suke ce masa iyaka an kasalin fi bahasi an shubahin wa ma alimta wa ma qad shaza an kasali. Iyaka an kasalin fi bahasi an shubahin, ana kiranka ka daina bincike, an hana ka rashin bincike akan abin da baka sani ba. Wa ma alimta, abin da ka sani ka faɗa, wa ma qad shaza anka, abin da ya zamo maka wahala sali, kai tambaya. Haƙƙin mai wanda ya sani ya faɗa, haƙƙin wanda bai sani ba yi tambaya. Haka shine addini. Ba baka san abu ba ka zo ka ci kun ba abu. Bayan Ubangiji ya faɗa ma farad na fi kitabi min shay'in, abinda baka sani ba su ne su suka fi gajimare yawa akan abin da ka sani. Domin annabin Allah ma Ubangiji yana ce masa da wannan irin ilimi da Allah ya bashi, yana ce masa ka yi tambaya, wa ƙun rabbi zinni ilima, ka roƙi Allah ya ƙara maka sani. Zinni iliman, ka Allah ya ƙara ma annabi Muhammadu sani. To annabi Muhammadu wanda komi an tare an bashi, wa min ulumihi ilimin lahu wal qalam, daga cikin iliminsa ne, ba wai dukkan ilimin annabi ba fa, a daga cikin ilimin annabi ne ilimin lahu wal qalam, alƙalami da lahu da lahul qudrati, lahul mahfuzi, da duk abu duk cikin ilimin annabi Muhammadu. Kuma a ilimin annabi Muhammadu duk abin da aka rubuta ma kana ma kana ma kana man yakun, duk komi wanda aka ba dukkan annabawa gabaki ɗaya sun yi maganan duniya ne, amma abin da ya shafi a waƙiya na lahira a bakin manzo Allah kaji babu a cikin iliminsu dukkan annabawa gabaki ɗaya babu. Har in mutum ya yi aiki, an aka in ka yi aiki ko zamanin Annabi Ibrahim ne, in Allah ya ce ka yi aikin, to in ka yi kau ka yi ne, amma ba zai ce maka ladansa kaza ba ne.
Annabi Muhammadu ne ya fara faɗan in kai kaza za a baka lada kaza. Duk duniya ba wani annabi da ya taɓa faɗan haka sai annabi Muhammadu. To kaga yana daga cikin mawazinin ilimin annabi wanda ba irin mawƙifin ka ba ne, ba irin mawƙifin waninka ba ne ma gaba ki ɗaya. Warada fil hadisi sharifi, ya zo cikin hadisi sharifi, annahu lama unzila alaihi qawlu ta'ala, lokacin da aka saukar da faɗin Ubangiji, inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati wa manzo Allah har zuwa ƙarshe. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya faɗa, inna Allaha aganani an salatikum, inna Allaha aganani an salatikum, Allah ya wadatar da ni, salatinku ba zai mun komai ba, na wadatu da salatinku saboda salatin Allah. Su maƙala ba'adaha, sannan ya sake faɗa baya, imma fi hazal hadis, ko a cikin wannan hadisin, aw fi hadisin gairi, ko wani hadisi daban, inna Jibrila ahbarahu, wannan Jibril ya ba wa manzon Allah labari anillahi ta'ala, daga Allah maɗaukaki, annallah azza wa jalla yaqul lahu, Ubangiji yana faɗa, man salla alaika, duk wanda ya salati a gare ka ya Rasulullahi, sallaitu alaihi, ni ma zan masalati. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa huqa liman salla alaihi, ya cancanta ga wanda Allah ya masa salati, Allah yu'adhibu bin nari, Allah ba zai masa azaba da wuta ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri bidar lazim. Saboda gaskatar da maganan annabi, ta yaya zan shiga wuta? Wannan shine yarda ne. In ka tsaya kai jayayya kana ganin cewa ba zai yiwu ba, don wannan mutum ya shiga bala'i. Saboda maganan Jibrilu da ya gaya manzo Allah, man salla alaika sallaitu alaihi, in mutum ya yi salati wa annabi, ni kuma in ji Allah zan ma mutumin salati. Sai manzo Allah ya ce, wa huqa liman salla alaika, ya cancanta liman salla alaihi, ga manzo Allah kenan, Allah yu'adhibu bin nari, Allah kuma ba zai masa azaba da wuta ba. Me ma'anan mu gaskata salati da ake magana fa wannan? Shin shiga wutan nan dole ne sai an shiga da mutum wuta? Na ce shi a wajen Allah akwai wani abu na shi dole? So nawa yake cewa yamhullahu ma yasha wa yasbit, abubuwa nawa ne Allah yake shafewa? Kai ma zunubin a rubuta a ce ya zama lada, buddilat sayyi'atuka hasanatan, ka sha giya a mai da shi lada. A ce mata ta yi fasikanci misali, ta zo mutuwa wajen aihuwa, ta yi cikin shege, ta zo za ta mutu, ta yi shahada. Wannan gashi duk ga suna a rubuce, amma izala ebowa ko suke su dai wuta, al'umma annabi a shiga wuta, a shiga wuta, komi kayi bidiya, kayi kaza, kai dole sai an rage wa al'umma annabi samun nasara. Wannan shine bala'i. To mu zamo daga cikin mubashirina, ba mu zamo daga cikin mal'unina mula'inuna ba, mu zamo mu ne masu tsinewa. Abinda maza Allah ya cewa bu istu rahamatan walam as la'ana, An turo mu masu yin rahama, mu rahama aka turo ni, ji manzo Allah, ba a turo ni dan tsinewa mutane ba. To Dr. Jaki, wannan ta ina za ka fito da Allah? Wannan fa shine sunan Annabi Muhammadu, shine manufan. Amma duk wani abu tsinewa, kai yadda kake tunani, kai ka yi tsammanin cewa haka Allah yake, saboda rashin fahimtar Allah. Allah ya kiyaye. Wa min hazil haysiyati, ta wannan gurin ne dai in ji Shehu Tijjani zaka gane anna salata alaihi sallallahu alaihi wasallama, yin salati wa manzala fi haƙƙil fasiki, a haƙƙin mutum fasiki, misali ɗan daudu, mashayi, mazinaci, maƙaryaci, mai kaza mai kaza, a haƙƙinsa afdalul lahu min tilawatil qur'ani. Yin salati wa manzala ya fi ya karanta alqur'ani. Li'annaha, domin yin salatin sa wa manzala da wannan dalilin, shafi'atan lahu fi fadatin radiyallahu anhu, shi ya fi ceto, Allah zai cece shi fi fadatin ridallahi, cikin kwaran yawan yardan Allah gare shi, wa muhiqqaha li zunubihi, kuma za a shafe zunubinsa, wai da khalihi, za a shiga da shi fi zumrati ahli sa'adatul ukhrawiyyati, zai shiga cikin ma'abutan arzikin duniya da lahira. Wala kazalika alquran, qur'ani kun ba haka ba ne. Da Allah jama'a, wannan shin wayannan suna karantan wayannan karatun suna fahimta, ko kuma sun zauna ne a tudun mun tsira sai dai su shigar da wani su ga dama wuta kawai a shiga a shiga, saboda ba su yadda da su ba? Allah ya kiyaye. Fa innahu wa in kana afdalu minhu, ko da qur'ani ya fi wannan, fa innahu mahallul qurbi, ai wannan kusanci, shi kuma can mahallul mai'iya ne. Shi taqarrubu dama na faɗa, shi mahalli na taqarrubu za a ce ba za ka shiga university ba sai kana da kai fas. Misali, kana son karanta biology, chemistry, wani abu, sai a ce kana da English, kana da lissafi, ko ba haka ba ne? Ko za a zo ce kana da Islamic studies ne a wannan levelin? Ba shi ba ne. Ka zo da AA naka na balaga, luga, nahu, mandiki, kaza, duk ka samu AA, sai a ce me kake son karanta? Aka ce ga abin da ke son karanta, ina son zamo, na son in karanta chemistry ne. Sai a ce ka ci? Amma wancan AA ne gaba ki ɗaya. Kana ina English, ina na mathematics, baka da shi, sai a ce ka yi haƙuri ka tafi. Mahallin ƙurbi kenan. Shi keke da keke sai kana da shi a rubuce, in baka da shi ba za ka shiga ba. Wannan shine ƙur'ani, karanta alƙur'ani. Amma salati wa manzala yana daga cikin yan babin alfarma ne, yan babin alfarma ne. Kai takardan shi shugaban makarantar zai ce a ɗauki wannan, a ɗauki wannan kawai. Za a ce ba za a ɗauka ba? Ha? Zancen banza, zancen wafi. Wal hadaratul ilahiya, shi hadaran Ubangiji yayi kuliman khalla fiha, yana cancanta ga wanda ya sauka ciki, Allah ya tajahara bi shay min su'il adabi. Shi karatun Qur'ani, kar mutum ya bayyana su'ul adabi. Wa tajasara fiha bi su'il adabi, duk wanda ya bayyana ya aikata mummunan ladabi, istahaqa min Allah la'ana, ya Allah zai tsine masa wa da.
Allah zai kore shi, wa ghadaba, Allah zai fushi da shi. Li'anna hamalatul qur'ana, domin wanda suka ɗauki alqur'ani ahlullahi, ahlullahi ne. Fa innahum yu'akhazuna aksara min ghairihim, ana kama su da laifi ba irin na wasunsu ba. Laifin mai karan mai sallah, ba kai alola ba, kai tsarki mai kyau ba, sai ce baka da sallan gaba ki ɗaya. Saura ka shigo kana shan giya, kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli, zai karɓe ka. Babin daban ne, wannan mahallin qurbi ne, wannan kuma mahallin muhabbati ne, mai iya ne. Wa man salla alayya kana mai fil janna. An gane? Yana cewa fa inna mu yukhazuna aksar min gairin bi aqalli min masaqil zarri, ƙwayan zarra wajen in aka koma ta ɓangaren alƙurani taqarrubu ila Allah ne, ƙwayan zarra to ba za barka ba, illa an takuna lahu min Allah inayatan, sai in kana da wani kyauta wanda aka saka a cikin laifinka ma an yafe maka. Inayatun sabiqatin bi mahabil fadali, shine mutanen da suke cikin mutane amma ba su zunubi. Kamar a gwamnatance za a ɗauki ma'aikacin aiki, ma'aikaci wannan kamar in ce a banga idan ana neman 'yan sandan ciki misali, duk 'yan sandan ciki ana iya sa ka kaje ka zauna a mata, mace ta zamo karuwa don neman kama abin da ake buƙata. A sa mutum ya zamo ɗan fashi don neman gane a shiga cikin ma'aikatan. Don in aka zo a kama su gabaki ɗaya, shi sai a tsame shi, wai shi bai yi laifin ba, ko da kuwa ya kashe mutum. Wannan gwamnatin tana da wannan, ko kun ji an taɓa tuhuman wanda ya yi haka? To a min babil fadali ne ana sa so fatakunu lau asimatu min zalika, a kiyaye shi kuma ba komai a ciki. Fa bana laka, daga nan zaka gane in kana da hankali, anna salata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi haqqil fasiki, yin salati wa manzala cikin haƙƙin fasiki, an fa'u lahu min tilawatul qur'ani, yafi amfanar da fasiki akan karatun alqur'ani, domin shi wannan ɓangare ne na keke da keke, saboda babu qurbi ne. Final qur'ana, domin shi qur'ani martabatu nubuwati, martabarsa martaban annabta ne. Tuktadat taharatu, ana hukuncin tsarki, wasafai, ana hukuncin tsarkaka, wa tawfiyatul adabi almardiya, ana neman cika ladabi, wa takhalluqu, ana neman ka zamo ka ɗabi'antu bi akhlaqir ruhaniyati, da ruhaniya irin ta aikin. Faliza ya tadarraru al'ama, ta nan ne da ka samu mutane da yawa suke cutuwa bitilawatihi, da karatun salibu udihim an zalika, saboda ba su da wannan siffar. Su karanta alƙur'ani kuma su cutu saboda ba su da wannan siffar. Wa man salatu alaihi, amma yin salatu wa manzala falaysa fiha illa talaffuzun biha, ba yi da wani doka sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin bi istisabi tazimin nabi, kai dai ka yarda kana girmama annabin, kai wa annabi ne. Bi halati taliqu bi taliha, da halin da ya rataya da mai karantawa, min daharatul hissiya, yana da tsarki na jiki, sauban tufa, jasdan jiki, makanan guri, wa tilawatiha, karanta ta bi lafzil ma'hudu, da lafazi wanda aka yarda da shi fi shari'a, cikin shari'a, ma'ana min gairi lahanin, kar ayi lahani, shine wanda aka yarda da shi.
Wato kayi salatin ka kyautata. Fa inna Allah subhanahu wataala, idan Ubangiji damina litaliha, in ne ka karanta ba wancan sharadin ko an yi salli alaihi, Allah zai masa salati. Wa masallallahu alaihi maratan, idan Allah ya yi ma bawa salati ɗaya bayan kayi wa manzala, la yu'azibu, Allah kuma zai masa azaba ba. Wala wasilatun inda Allah azamu nafa'an, babu wani tsani, an gane, babu wani tsani inda Allah a wajen Allah a azamu nafa'an, wanda ya fi amfani, wa arja, wanda ya fi ƙauna, fi istijlabi ridal rabb, wanda yake sa mutum ya samu yardan Ubangiji, an al'abdi, wajen bawa, fi haƙƙin amati, a haƙƙin kowa da kowa, a kamar min salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi salatin manzo Allah. Dan Allah, ana fahimtar irin wannan karatun? Fi haƙƙin ammati, ba wani aiki wanda yake sa mutum ya samu tsira a wajen Ubangiji kamar yin salati wa manzo Allah, babu shi. Wayin tadafa'atul ulama fi qadai bi qabuliha, ko da yake an yi ta juye juye cewa in dai aka yi salati wa manzo Allah an karɓa ya yanke. Famin qailin, akwai wanda yake fada biya na qabulaha qadai, karbanta in dai aka yi sala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, duk ya kamata kowane kujera yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar dar. In dai kai ta, Allah ya karɓe ta. Wa min qailin, akwai wanda suka ce a bi adamil qada'i bi qabuliha, ba dole ba ne a karɓe ta, ka sayi irin al'amali kamar sauran ayyuka take. Wannan ai kaga kaiwa da kawa ne, wanda shi ya fahimci ba dole ba ne a karɓe ta, iliminsa akwai kusuri. Kaga watakila ya san manzo Allah a nafsu ne, ko ya san manzo Allah a kalbu ne, amma bai kai ya san manzo Allah a aqalu ba, bai kai ya san manzo Allah a ruhu ba. Saboda shi kansa maratibin sanin manzo Allah yana faɗa hawa huɗu ne. To irin wannan, to misali wallazi na qulu bihi shauciya ne innaha maqbulatun qada'an, salatu manzo Allah karɓaɓɓe ne yanke. Shehu Musho Ibrahim Saddadu, Allah ya ƙara masa imani, duk lokacin da ya sujudi salati yake wa manzo Allah, salatul fati yake karanta. Sai na tambaye shi, sai ce ai malarisu, ai ba taɓa yin salati a sujudi Allah bai karɓa ba, ko sallan ta ebo gayya, ma'ana an shiga wani garari da ita, Allah zai karɓa. Shautu ne kuma sai na gani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani ne ko a cikin Jami'u Ibn Mushri, yana cewa bayan sallah idan mutum yana assalamu alaikum ya karanta salatul fati ɗaya yanke, Allah ya karɓi sallah. In baka samu kayi a sujudi ba, kaga kayi a sujudi Allah ya karɓa. Kayi a bayan sallah kana assalamu alaikum kai salatul fati guda ɗaya, Allah ya karɓa. Sannan in kai sallan ka ji zuciyarka tan ta'aliki tana yawo a hawa, tana tunanin kuɗinka a wajen wane ko budurwarka wance, kana hiran zuci a cikin sallah, ka karanta jawhara kafa uku, ita ma ta gyara ta. Wannan duk ana ƙoƙarin saiti wa mutum sai an mai da kai ka zamo na Allah. Amma waɗansu suna ƙoƙarin dole sai an yakice ka, an raba ka da malamai na Allah, ka koma cikin malaman 'yan duniya wanda sai sun shekara 30 ba su gane karatu ba, sai an gama tsallen duniya mutane sun mummutu a kan aƙidar tunaninku wanda ku dasa musu, tukuna ku zo ku ci kun gane. Ta ina?
Da wane za a kama? Allah ya kiyaye. Wal hujjatu lana, hujjan gare mu fi zalika cikin wannan, anna Allah ta'ala ya qulu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya faɗa wa manzo Allah, man salla alaika, wanda ya maka salati, sallaitu alaihi, ni Ubangiji zan masa salati. Wa man sallama alaika, wanda ya maka sallama, sallamtu alaihi, zan maka sallama. Wa hazal wa'du as-sadiqu la yukhlaf. Wannan shine hujjan Shehu Tijani. Wannan alƙawari na gaskiya ba a saba shi. Wa huwa la min haysiyatil abdi, ba daga wajen bawa ba ne, bal haysiyatu shiddatul inayati, zaɓi ne na tsananin damuwa na Ubangiji da yawa manzo Allah subhanahu wataala bi nabihi. Wannan ba aikin ka ba ne, Allah ya yi haka ne. In kai salati wa manzo Allah, Allah zai maka salati. In kai sallama wa manzo Allah, Allah zai. To wannan shiga harkan ba dan kai ba ne, a'a, dan annabin. Allah ya haka ne dan annabin sallallahu alaihi wasallam. Wa qiyamuhu inda wa qiyamuhu anhu subhanahu wataala bil mukafa'ati. To Allah zai tsaya ne dan ya maka mukafa'a. Wanda ya aikata aikin alhairi to ya kamata a saka masa, shine mukafa'a. Ko liman salla alaihi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya salati wa manzala, la yatruk salatal abdi tazhabu duna shay'in, baya yiwa kai salati wa manzala ka tafi ba wani abu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Wa ma'ana qabulu salati min al-abdi, wannan shine ma'anan karɓan salati na bawa wanda Allah duk salatin shi salati yanke ma bariya a ciki. Amma sallah akwai riya, azumi akwai riya, zakka akwai riya, karatun qur'ani akwai riya, duk wa'innan saboda mashrudun ne. Amma salati wa manzo labari a ciki. In ka tara mutanen duniya ka ce jama'a ku zo ku ji ni yau zan yi wani irin salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nuru zati wa sirri sari min nurihi fi sa'iri al-asma'i was sifati wa ala alihi wa sahbi haqqa qadarihi wa qidari lazim. Ku shaida na yi salatin misali. A faɗa wa mutane, ka gaya musu a ce riya ƙuru-ƙuru misali, kayi ne dan a faɗa, kuma a faɗa Allah ba zai barka haka ba sai ya maka. Amma duk sauran aikin taƙarrubu ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma in salati ne shi ba karɓar riya, ba riya a jikinsa. Saboda haka babu abin da ya kai salati wa annabi, babu shi, babu. Kuma yan izala bayansa suke ba. Da ƙyar in an matsa ana musu gori, wasu suna ɗan taɓawa, amma ba sa yi. Ba annabin ne gabansu ba, su tunaninsu ƙur'ani. To ƙur'anin gabaki ɗaya shi kuma yana da ƙa'ida, shi mahallin taƙarrubu ne, mahallin taƙarrubu ne, ba su bambance wancan da wannan ba. To ya za yi in dai mutum bai bambance abu ba, ta ina zai fita ya ba da ma'ana? Allah ya kiyaye. Wahu ma'ana qabulu salati min al-abdi, wannan shine ma'anan karɓan salatin bawa, salatin Allah daga bawa. Wa billahi tawfiqi, Allah shi yake daga madakatar, wal hadi ila sawa'i tariqi, shine ma mai daidaituwa cikin hanya. Wa sallallahu, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina, ga shugaban Muhammadin, annabi Muhammadu, wa alihi wa sabi, da alayensa da sahabansa ajma'in baki ɗaya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangiji rabbul alamin, ubangijin alam. Intaha ma amlahu shaykhana, wannan shine abin da shehinmu ya rubuta, wa sanadina, Wa sayyidina shugaban mu radiyallahu anhu fi sharhi hadhihi salatul mubarakati, a sharhan wannan salati, wato salatan tu'arifuna biha iyahu ko cikin sharhin wannan salatin manzala sallallahu alaihi wasallama, abin da shauciya ne ya kawo kenan, min hibzi na ga haddasa, wa lafzi da lafazinsa, min awwali ila akhiri, daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Wa zalika, wannan bi baladi sahara'i abi Samguni, ya yi rubutu ne a Abi Samguni. A lokacin ya rubuta wannan sharhan na Jawharatul Kamali, ya rubuta shi a wakatabu abqarul abidi ila maulahu, mafi bukatun bayi zuwa ga Ubangiji Algani Alhamidi Ali Alharazmi, shine Shautu ne ba shi shifta, shi kuma rubuta Burratul Maghribi Alfas. Kana Allahu lahu waliyan, Ubangiji ya kasance ya zama majibanci lamarinsa, wa bihi hafiyan bi tarihi al-awakhili jimada sani, a jimada sani sanatan sittatun wa mi'ataini wa alfin, shekara 1206. Kaga lokacin shekaran Shehu Tijjani 66, 66. Wannan sharhan kenan. Wancan kuma sharhan na Yaqutul Haqaiqi, kaga shi kuma shekara 60, 2000, magani 2000, 1200 na ganin da uku ne ko da uku, wannan da shida na sharhin Yaqutul Haqaiqi. Dan lokacin Shauci ya na shekara 63 ne daidai, sinil Mustapha, shekaran manzala, dan a lokacin aka haifi Shehu Umar Futi. To kaga wannan kuma da shekara 3 ya rubuta wannan. A lokacin kaga Shehu Umar Futi na shekara 3 a duniya kenan. A lokacin saura shekara goma sha nawa Shehu ne kuma ga Allah, dan ya shekara 80 ne a duniya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, walhamdulillahi awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Wannan shine ƙarshen sharhan salatin Jawharatul Kamali. Yannan abin da za mu shiga gobe in Allah ya da, sharhan salatul gaibiyya fi haqiqatul ahmadiyya, salatul gaibiyya fi haqiqatul ahmadiyya. Dama wannan jawharatul kamali haƙiƙa akan maratibul ahmadiyya ne, domin salatul fati ita kuma muhammadiyya ce, muhammadiyya ce. Ya kututul haƙaƙi ita kuma sharhin haƙiƙatul muhammadiyya ce ta hadarar Shehu Ahmad Tijjani. To haka abubuwan suke, kowanne daban yake, kowane abu yadda yake ana gane shi daban ne. Ruwan kogin da za ka tara ka sha, to kogin ne gurin da ya ɓuɓɓugo, daga nan ake magana. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله الفاسرين.